Muhammadu ya sadu da wakiliyar ƙungiyar PNUD a Niger, Malama Diana Louise Ofuana. A yayin wannan haɗuwar tasu dai sun tattauna ne akan hulɗar da ke tsakanin ƙasar Niger da ƙungiyar ta PNUD, wanda yau da shekaru 5 kenan akalla ake cikin wannan aiki a tare da ƙasar Nijar da ƙungiyar ta PNUD. Makasudin wannan ziyara tamu a fadar shugaban ƙasa a yau shine mai nuna godiyarmu da kuma jin daɗi ganin yadda muka yi zama a jamhuriyar Nijar ba tare da samun wata matsala ba, mun aiwatar da aiki kuma mun yi aiki a cikin tsanaki, a cikin kwanciyar hankali. Haka zalika ta ce lalle dai kam shugaban ƙasa Isufu Muhammad ya taimaka mana sosai a wajen yadda muka tafiyar da ayyukanmu a cikin kwanciyar hankali, ganin yadda yake dab da barin gado shine yasa muka zo domin mu yi godiya kuma mu jinjina mishi game da yadda ya tafiyar da ikonsa a cikin kwanciyar hankali da lumana. Haka zalika wakiliyar ƙungiyar ta PNUD a Niger ta ce za su sabunta jadawalin aikin da za su yi a nan gaba, musamman ma a game da yadda za su yi kawau da canjin yanayi. Sai kuma a ci gaba da labaran namu, a yau da safe ne mai shiga tsakani na ƙasa Maitre Ali Sirfi Mega ya jagoranci bikin karɓar wani taimakon kayayyaki. Taimakon kayayyakin da suka hada da na'ura mai ƙwaƙwalwa da injina guda biyu da adadinsu ya kai kimanin miliyan 8 na sefa. Taimako ne da wata cibiyar kula da harkar tsaro da ke ƙasar Geneva ta bayar ga ƙasar ta Nijar domin a gudanar da aiki mai inganci. A yanzu kuma sai mu isa a jihar Agadas, inda za mu sanar da ku cewa malamai magada annabawa sun hallara a babban masallacin Juma'a na jihar Agadas, inda suka gudanar da saukar Alkur'ani mai girma, addu'o'i da nafiloli da fatiyoyi domin zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu ta Nijar. An gudanar da wannan saukar Alkur'ani mai girma a babban masallacin Juma'a na jihar Agadas kin tare da halartar gwamnan jihar Agadas Sadu Soloke da sauran hukumomi a jihar da kuma sarkin Agadas Ibrahim Umaru Ibrahim. Ga dai ƙarin haske ta bakin abokanan aikinmu na can jihar Agadas, Ibrahim Sumaila da Muhammadu Adamu.
A lokacin da ya isa a babban masallacin Juma'a mai suna Emiskini na garin Agadas, gwamnan jihar Sadu Soloke yana tare da rakiyar mai martaba sarkin Auzun Alhaji Umaru Ibrahim Umaru da wakilan jama'an tsaro na yankin Agadas masu daga domin tsaron ƙasa da al'ummata da dukiyarsu, inda Sadu Soloke yayin da ya ɗo magana ya jinjina ma waɗannan maye-mayen malaman na garin Agadas da ƙara musu kuzari domin su ci gaba ta wannan hanya mai kyau na jaddada karatun Alkur'ani mai girma a dalilin roƙon Allah subhanahu wata'ala kwanciyar hankali da jinƙai da haɗin kan 'ya'yan ƙasa su ci gaba da shinhuɗa a cikin ƙasar mutum Shiyar. Mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya nuna gamsuwar shi a game da wannan niyya ta malaman Agadas na yin karatun Alkur'ani mai girma tare da kama du'a'i.
Muna kai ma Allah godiya da bayan wasu abu da ba su daɗi da suka faru a ƙasarmu, to malamai na jihar Agadez sai suka yi niyya da su shiga masallaci domin su roƙi Allah ya kama ma ƙasarmu saboda kwanciyar hankali ta zama na cikin ƙasarmu, saboda 'yan ƙasarmu su zama na yanta ne ya minti guda, domin ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Su kai niyya gashin kansu da su yi ma ƙasarmu addu'a saboda mu samu lafiya da kwanciyar hankali. Muna kai musu godiya da sunan magabatan ƙasarmu da wannan aiki da suka yi sha saboda ƙasarmu ta samu lafiya, samu kwanciyar hankali.
Manufofi na yin wannan karatun Alkur'ani mai girma da malaman Agadas suke gudanar da shi a nan masallacin Juma'a mai suna a Miskin na garin Agadas shine sun danganta da ƙarfafa don zumunci da haɗin kan 'ya'yan ƙasa da kuma kwanciyar hankali.
Sai mu isa a jihar Tawa, inda za mu sanar da ku cewa ɗan majalisar dokoki Honorable Sumaila Meka ya yi yunkuri kuma ya cika alkawalin da ya ɗauka na talakawan garin Kosama, inda ya ɗauki nauyin faɗaɗa wato wata asibiti da ke garin na Kosama a cikin gundumar Tawa, don ganin cewa an samu wato dukkanin magunguna da kuma ɗakunan shan magani da gurin aihuwa da dai sauransu. Amma abokin aikin Mubaro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani.
Ita dai asibitin ta garin Kosama da ke cikin kanton ɗin Bambai a gundumar Tawa, a can farko ƙaramar asibiti ce da ke kula tsantsa da ɗaukar ɗawainiyar 'yan ƙananan matsalolin rashin lafiyar al'umma. Amma ganin irin buƙatocin da ke akwai, kuma biyo bayan kukan da matan yankin suka kai ma ɗan majalisar Honorable Sumaila Maika, ya ɗau nauyin zuba zunzurutun kuɗi domin faɗaɗa ta, ya gina sashen kula da mata masu juna biyu, ɗauko daga ɗaukar ciki har zuwa haihuwa. Wannan kuwa domin rage ma matan ɗimbin matsalolin da suke fama da su ta wannan fannin. Al'ummar yankin dai ta yi farin ciki matuƙa game da wannan aiki na jin ƙai da tawahi da ɗan majalisar Sumaila Maika ya yi, kuma da sunan talakawansa mai martaba Sarkin Bambai ya isar masa da godiya da yabo na musamman.
Wannan ƙoƙari da ya yi ya tabbata ga hannun ku jama'a, musamman ku mutanen Kwasoma. Ga gidan likita da komi da komi ya haɗa, inda mace za ta zo ta gurhana ya samu, inda za a yi ƙaramin aiki na gaugawa a ceci mutum daga rashin lahiya ya samu. Ina kira gare ku game da wannan tuni, don ku sani biyan buƙata ne aka yi muku, don ku sani don ku riƙe ne, don ku sani don ku kyautata ma rayuwarku ne an kai shi. Musamman abin da duk ya zamanta ku iya ma kan kushi, kar ku yi jiran cewa wani zai zo ya yi muku, kar ku yi jiran gwamnati ya zo ya muku shara wurin ga. Ku share abin ku, ku wanke shi, ku tsaftace shi, naku ne.
Shugaban asibitin daga nasa ɓangare ya yi farin ciki sosai da sosai, yana mai cewa hakikan wannan aiki da ɗan majalisar Sumaila Maika ya yi zai taimaka wajen kyautata musu yanayin aiki, sannan zai yi tasiri wajen kyautata ƙoshin lafiyar al'ummar yankin. Kuma domin cimma wannan guri, shugaban ma'aikatar da ke kula da lafiyar al'umma ta jihar Tawa, Dr. Isuhu Abubakar, ya yi kira ga mata da sauran jama'a su mai da hankali wajen zuwa asibitin da zaran sun ji matsala ta rashin lafiya.
Al'umma sai ta zo likita, likita za ta aiki. Al'umma sai ta zo likita, likita za ta ci gaba. Al'umma sai ta zo likita, likita za ta samun kayan aiki, za ta samun magani. Ba sai wanda ya gina ba kuma ya komo sawa kuɗi ya sai magani. In an zo likita, da zuwan nan ne za a samu a sai magani, da zuwan nan ne za a samu sauran kayan da suka rage a samu a sa su cikin gidan likita. Kenan a zo likita shine mai mahimmanci. An samu likita tun tana karama, yau ta zan babban likita. Kenan ya kamata a ce mutanen gari ba sai an yi kwanci, ba sai sun tafi wani wuri ba zuwa likita, ga likita gida. Ya kamata kowa ya zo in abin da matsala ta same shi, saboda akwai abin da ya kamata mu kiyaye. Zuwa likita babban mahimmancin shi, akwai neman lahiya, akwai kare lahiya, akwai kare zuwa malati a cikin gari. Kenan sai ana zuwa, ba magani kaɗai ba, akwai rigakafi. Kenan ka a yi wasa da rigakafin nan da ake yi ma yara a gidan likita, ka a yi wasa da rigakafin nan da ake ma mata zuwa gidan likita. Kenan sai mun dage mun waye ma al'umma kai domin su riƙa zuwa likita domin kiyayewa da lahiya.
Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ɗan majalisar dokokin Sumaila Maika ya yi ma jama'a irin wannan aikin na jin kai ba, domin ya shayi a fannin samar da ruwan sha da ilimi da kuma ƙara ƙoshin lafiya ga jama'a mazauna garuruwa da dama na yankin. Dalili kenan prefen gundumar Tawa Abdu Malam Ali ya ce ya zama wajibi da sunan magabata na koli da sunan al'ummar yankin ya isar masa da godiya. Abin da ya rage, in ji shi, sai jama'a ta yi tattali ta san cewa abu ne na amfanin jama'a da ya kamata kowa da kowa ya kula da shi.